Ƙwallon ƙafa na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan hanyoyin bunƙasa matasa da gano haziƙan 'yan wasa a Najeriya. A birnin Kebbi, jihar Kebbi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Yusufan Sajo na ci gaba da samun gagarumin nasara wajen rainon matasa masu baiwa tare da samar musu da damar cimma burinsu a harkar ƙwallon ƙafa. Kwanan nan, ƙungiyar ta nuna bajinta a gasar National League One NLO ta shekara ta 2026, lamarin da ya ƙara tabbatar da matsayinta a matsayin ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin bunƙasa ƙwallon ƙafa ta matasa a ƙasar nan. A yayin gasar NLO, ƙungiyar Yusufan Sajo Academy ta samu nasarar lashe wasanni biyar tare da yin kunnen doki sau ɗaya, inda ta zira ƙwallaye 17 a dukkan wasannin da ta buga. Wannan gagarumar nasara ta ba ƙungiyar damar kaiwa wasan ƙarshe na neman gurbin shiga matakin NNL, inda ta kara da Zamfara United a wasa mai matuƙar ƙayatarwa. Duk da cewa ƙungiyar ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi, wanda ya hana ta samun tikitin shiga gasar Nigerian National League NNL, rawar da ta taka a tsawon kakar wasa ta samu yabo daga masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa. Shugaban ƙungiyar, Babangida Sarki, ya bayyana cewa duk da rashin samun tikitin gasar NNL, kakar wasan ta kasance mai nasara, yana mai cewa jajircewa da sadaukarwa da 'yan wasan suka nuna abin alfahari ne kuma zai zama ƙarfafa gwiwa ga manyan nasarori a gaba.
Even though mun yi losing match final ɗin, ba mu samu dama da za mu je neman division neman ci gaba ba, mu shigo pro, amma dai mun gamsu da performance na team ɗinmu da discipline na team ɗin. Mun gamsu da ci gaban da team ɗin ya samu daga last year zuwa this year, wanda yake muna ganin idan muka ɗora daga nan zuwa next year, irin improvement da muka samu, insha Allahu next year za a samu biyan buƙata.
Shi ma babban kocin ƙungiyar, Isa Echezuru, ya bayyana cewa ƙungiyar ta samu ci gaba sosai, yana mai jaddada cewa ƙungiyar na ci gaba da samun cikakken goyon bayan shugabanci wanda ke baiwa masu horaswa da 'yan wasa damar mayar da hankali wajen bunƙasa ƙwarewa da samun sakamako mai kyau.
Kuma Allah ba mu nasara, mun yi winning wannan center unbeaten. Mun buga match shida, mun ci biyar, mun yi draw guda, muka yi ta da gwalagwalai 17.
'Yan wasan ƙungiyar ma sun yaba da ƙoƙarin da aka yi a lokacin gasar, inda ɗaya daga cikin 'yan wasan, Muhammad Nura Zaki, ya ce ƙungiyar ta bayar da dukkan ƙarfinta a gasar, amma rashin sa'a ne ya hana su samun nasara a wasan ƙarshe.
So wannan babban farin ciki ne gare mu players da Yusuf Sadu. Kuma insha Allahu, kamar yadda aka gama mun buga final da Zamfara United wanda suka yi defeating ɗin 1-0. So insha Allahu yanzu muna da program a gabanmu da yawa, don yanzu da mu ɗaura belt ɗin.
Baya ga shiga gasa daban-daban, ƙungiyar ta Yusufan Sajo Academy na ci gaba da jajircewa wajen ganowa da bunƙasa sabbin haziƙan 'yan wasa.
Dama mu academy ɗinmu ba academy ce da take jiran sai league ya tashi ba. Team ɗin da yake buga league zai buga in lokaci yayi, amma sauran kuma squad akwai masu zuwa program daban-daban. Wanda yake insha Allah ko nan da wata ɗaya za mu je wani program na under 17 na zone. Possibly wasu 'yan wasanmu suna zuwa scouting program lokaci zuwa lokaci, wanda yake ko yanzu muna da plan wanda wasu daga cikinsu ma za su je wani scouting program insha Allah.
A halin yanzu ƙungiyar na shirin kai wasu daga cikin 'yan wasanta shirye-shiryen tantance 'yan wasa a jihohi da birane daban-daban na Najeriya, ciki har da Kaduna da Fatakwal da Legas da sauran manyan birane.
Programs ɗin nan gaba ɗaya da self-sponsor, shi ke ɗaukar nauyin abinci, shi ke sponsoring from tahiya zuwa feeding zuwa accommodation, duka shi ke shouldering wannan responsibility, and we owe him that credit cewa yana ɗaukar nauyin yara. Ko scouting program ɗin nan shi ne zai sponsoring yaran duka inda za su.
Wasu suna zuwa har daga nan har zuwa Port Harcourt.
Tuni ƙungiyar ta fara shirye-shiryen kakar wasa mai zuwa ta hanyar atisaye mai zafi da inganta walwalan 'yan wasa da kuma tsara dabaru da za su ƙara ƙarfafa ƙungiyar wajen samun nasara. A cewar shugaban ƙungiyar, akwai wasu muhimman ayyukan ci gaba da ake gudanarwa domin inganta rayuwar 'yan wasa tare da samar musu da yanayi mai kyau da zai ba su damar bunƙasa hazaƙar su.
Koyaushe mukan duba mu ga me hanyar da yaran za su ci gaba. So insha Allah kuma za mu ci gaba tare da taimakon Ubangiji har mu ga mun cimma makasudin dalilin da ya sa muke running academy. Don dalilin da ya sa muke running academy shine domin 'yan ƙwallo su ci gaba, domin ita ƙwallo yanzu idan aka samu nasara takan kawo arziki sosai da ci gaban al'umma. So muna fatan wannan abun da muke yi ya kawo irin wannan ci gaba da nasara da muke expecting.
Ko da yake ƙungiyar ba ta samu damar shiga Nigerian National League a wannan kakar wasa ba, amma Yusuf Sajo Football Academy ta nuna cewa nasara ba ta taƙaitu ga ɗaukar kofuna kaɗai ba ne, har ila yau tana cikin canza rayuwar matasa ta hanyar wasanni.
Abu ne abin alfahari ne players ɗin Yusuf Sajo gaba ɗaya a samu irin wannan achievement. Kuma insha Allah muna musu alkawari, insha Allah da mu ci gaba da dage mu ci gaba da samun training da mu su bar mana sauran aikin kawai.
Yayin da ake fara shirye-shiryen wata sabuwar kaka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Yusuf Sajo Football Academy na ci gaba da tafiya akan hanyar ganowa, raino da kuma ƙarfafa gwiwar sabbin taurarin ƙwallon ƙafa masu tasowa a kuma matakan shekaru daban-daban.